Bidiyon sirri ya fito fili ta yadda aka kama Aminu J Town bayan ya zagi wato shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Bazoum. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Idan kuna biye da mu, za mu sa muku wannan bidiyon domin ku ga yadda ta kaya da kuma yadda aka kama shi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin irin wa'annan shirye-shirye da muke gabatar muku. Tuni dai wato aka kama Aminu J Town, wanda ake magana cewa ba a san dalilin da yasa aka kama shi ba, sai dai ana magana akan cewa ya dalilin da yasa ake tunanin an kama, wato wanda ake tunani Aminu J Town an kama shi, ana tunanin an kama shi ne tun bayan da aka samu bidiyon da wato ya zagi Muhammadu Bazoum, wato shugaban ƙasar Nijar. Ana ganin cewa dalilin da yasa kenan aka ɗauki mataki a kan shi. Tuni dai ake magana akan cewa wato Aminu J Town an kama shi, sai dai har yanzu ba a san wa'inda suka kama wato Aminu J Town ba. Ana ta yaƙinin cewa to sai gashi kuma bidiyon sirri ya fito fili inda ake tunanin cewa ga dalilin da yasa aka kama shi. Tuni dai ake magana akan cewa Aminu J Town ya yi wani sabon bidiyo wanda ya hito yake magana kare kanshi akan wato waƙar da ya ma Muhammadu Bazoum, na wanda yake magana cewa wato ana yin magana ana ɗora wannan sababbin waƙoƙin nashi inda ake jin yana zagin shugaban ƙasan. Sai dai kuma a wannan lokaci wato Aminu J Town ya yi bidiyo wanda ya fito yake magana akan cewa shi dai wannan bidiyo, wato wannan waƙa da ake magana, ya yi ta ne tun bayan shekara 6 da ta wuce, tun kafin ma Bazoum ya hau wato kan karagar mulki. Amma yanzu tun da ya ce ya tuba, ya daina harkar waƙa, ya hito yana faɗin gaskiya wato akan abubuwan da ke faruwa a tsakanin wato abin da ke faruwa a tsakanin 'yan fim. Tuni dai yake ma wasu huɗuba da kuma komawa da ya koma yin aikin Allah, inda yake yin taimako ga mutane, musamman ma ga marasa ƙarfi da kuma waɗanda suke buƙatar taimako. To tun daga nan kuma ya fara shiga wato matsaloli iri daban-daban. Sai kuma gashi an ci ɗauko mashi wata sabuwar waƙa, wadda kuma wato tsohuwar waƙa shi da aka ɗauko, sai yanzu kuma aka zo aka yi ta yawo da ita a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda ake ta yawo da waƙai ana cewa shi ne dalili, wato shi ya yi wannan waƙar ne yanzu, kuma a lokacin ya yi magana akan cewa ya tuba da yin harkar waƙa. Tuni dai ake ganin cewa wannan waƙa da aka dawo da ita, an dawo da ita ne ba don komai ba sai don a ci masa mutunci. Tuni dai ake ganin cewa wannan tsohuwar waƙa ce. Tuni kuma ake magana akan cewa tuni Aminu J Town dama ya fito ya faɗa ma duniya cewa shi ya tuba akan abubuwan da yake yi, wato na waƙoƙi da yake yi irin na zagi, wa'anda dai ake ganin cewa akwai kurakurai musamman ma a irin waƙoƙin. To tuni ya hito ya nuna cewa ya daina irin waɗannan waƙoƙi kuma ba zai sake irinsu ba, hatta ma harkar waƙar gabaki ɗaya ya dakata da ita. To sai dai kuma tun daga lokacin da Aminu J Town ya ɗauki harkar wato faɗin gaskiya da kuma wato daina harkokin marasa kyau, ya koma yana yin harkoki masu kyau. To tun daga nan kuma ya fara shiga ƙalubale, domin kuwa Aminu J Town akwai wa'anda suke jin haushin shi da dama. Tuni dai ya hito yake magana akan cewa ya kamata wato 'yan fim su riƙa taimakon 'yan uwansu 'yan fim. Sai dai kuma akwai wani wanda Aminu J Town ya hito da shi, wanda yake ya nuna shi ma yana cikin wato tsofaffin wato jarumai na cikin Kannywood, inda tuni Aminu J Town ya ce ya kamata su taimake shi, inda tun farko ya fara zuwa ofis ɗin wato Ali Nuhu, inda kuma ya samu ya taka wato a wannan ofis ɗin, inda kuma ya je ya nemi da Ali Nuhu da ya taimaka ma wannan bawan Allah. Sai dai kuma abin da Aminu J Town yake cewa, Ali Nuhu bai taimaki wannan bawan Allah ba ma, sai dai ya ce su fitan mashi daga ofis. Tuni kuma aka je wajejen ofishin Dauda Kahutu Rarara, inda shi ma aka je aka nemi taimako wajejen shi. To amma shi gari shi ya ɗauki 3,000 kamar yadda Aminu J Town yake magana ya ɗauka ya ba su. Sai dai ana ganin cewa akwai Lawal Ahmad ma a cikin wannan layi, inda shi ma wato ya zo ya nemi wato a taimaka masa, wato a taimaki wannan bawan Allah, wanda shi ma yana cikin jaruman fim, wanda ake magana cewa kamar yadda shi Aminu J Town yake magana, shi ma za a yi masa wani aiki ne. To amma sai dai da ya tambayi Lawal Ahmad a lokacin.
Sai Lawal Ahmad da yake nuna kamar za a taimaka. Bayan kuma an je an dawo aka samu Lawal Ahmad, sai kuma Lawal Ahmad ya nuna ɓacin ran shi saboda bai ma san a tada mashi wannan magana. Sai dalilin da ya sa kenan suka ƙyale Lawal Ahmad, sai kuma aka koma wajejen Abale, wanda aka fi sani da suna Dadi Hikima, inda tuni shi kuma aka je wajejen shi da zumma wato shi ma ya ba da nashi taimakon. Sai dai ya ce shi yana miƙa ma wannan bawan Allah taimako, saboda haka yana magana cewa yana aiken wane da wane su je su kai mashi abin da ya kamata. To amma kuma da aka tambayi mai larurai, ya tabbatar da cewa shi ba Abala saƙon shi bai taɓa zuwa gare shi ba, wanda hakan ya sa wato Aminu J Town ya hito yake magana, sannan kuma ya kirawo shi wato wanda ake taimakon domin a ji ta bakin shi. Haka zalika ya hito ya yi bayani domin a ji ta bakin shi, kuma aka tabbatar da cewa lallai wannan taimako da ake magana an yi masa, samsam wannan taimakon ba a bashi ba. Sai dai kuma wasu daga ciki ya yi magana waɗanda suka taimake shi, inda har ya sawo sunan Hadiza Gabon a gaba, inda yake magana cewa tana yawan taimaka mashi. Tuni kuma aka je wajejen wato Zango, inda shi ma tuni wato aka nuna masa halin da bawan Allah yake ciki. Tuni dai nan Adam A. Zango ya tausaya masa, inda kuma nan take ya ɗauki ₦20,000 shi ma ya ba da domin a je a duba lafiyarsa, wanda tuni aka dinga jinjina ma Adam A. Zango bisa irin taimakon da kai tsaye aka je kuma a lokacin da mutum yake buƙatar taimako, sannan kuma ya basa ya taimake shi. Sai dai ana ganin cewa wasu daga cikin jaruman, kamar yadda Aminu J Town yake magana, ba sa iya taimakon junansu ko kaɗan. Kuma ya ƙalubalanci wasu harkoki da ake gabatarwa, musamman ma a ɓangaren Kannywood. Tun dai ake kallon cewa Aminu J Town ya daina wannan harkar wato ta waƙoƙin zage-zage da cin mutunci, wanda ake ganin cewa sam-sam-sam bai kamata ba, wanda ake ganin cewa lallai a yanzu wannan bawan Allah ya daina irin wannan harkokin. Sai dai ana jinjina ma wato Aminu J Town, musamman ma da ya ɗauki hanyar taimako, inda kuma ya bar harkokinsa wanda ba su kamata ba, kuma ya zo ya ɗauki harkoki masu kyau, shi yasa ake jinjina masa. Amma tun daga lokacin da ya ɗauki wannan harkokin, to daga nan kuma aka fara bin sa da bita da ƙulli, sannan kuma aka fara yi masa abubuwan da ba su kamata ba. Shi yasa ake ganin cewa Aminu J Town yanzu tun da ya ɗauki hanya mai kyau, dole ya fuskanci ƙalubale kala-kala. Idan aka yi duba da a da, babu wanda ya damu da irin waƙoƙin da yake gabatarwa, kuma babu wanda yake ce masa uffan. To amma sai dai kuma gashi tun da ya daina irin wa'incan waƙoƙin, ya zo ya kama hanya mai kyau, to daga nan kuma ya aka fara nuna masa wato abin da ake nuna masa na jin zafi. Tuni dai Aminu J Town ya ce hidima ma yanzu in dai ta arziki ce yanzu suka fara. To sai dai kawai kwatsam ake ganin cewa Aminu J Town kwatsam sai dai aka ji labarin cewa an damƙe shi, wanda kuma har yanzu ba a san ta yaya aka yi aka damƙe Aminu J Town ba, wanda kuma abin jira a gani, ana jiran ko a ji hukumar da ta kama Aminu J Town. Kuma ana tunanin cewa hakan bai rasa nasaba da sabuwar waƙar da wasu suka hito da ita, wanda suke cewa sabuwar waƙa ce a yanzu. Sai dai kuma ya yi magana cewa ya yi wannan waƙar tuni da daɗewa, kuma sannan ya ce ya tuba kuma yana roƙon yafiya da a yafe masa, wanda hakan ake ganin cewa abin da ake buƙata dama daga mutum kenan a lokacin da ya yi abubuwan da ba su kamata ba, daga baya kuma ya roƙi Allah ya tuba, sannan kuma in ya ɓata ma wasu ya roƙe su su yafe masa. Wannan na ɗaya daga cikin ɗabi'an mutumin nagari, wanda ake ganin cewa Aminu J Town yanzu irin wannan harkokin ne ya ɗauka. To amma sai dai tunda kuma ya ɗauki harkoki masu kyau, shi kuma ya fara fuskantar ƙalubale. Dama an ce lokacin da mutum yake abubuwa marasa kyau, wani kuma zai zo ya gani cewa ba a cika yi masa magana ba, amma daga lokacin da zai ɗauki mataki mai kyau, daga lokacin zai riƙa fuskantar ƙalubale daga wajen wasu. Sai dai kuma hakan idan mutum ya yi haƙuri da shi, yakan yi dace. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, kuma za ta ci gaba da kawo muku abubuwan da za su burge ku. Sai dai muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu, sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu.
Domin kuwa wannan tasha tamu a kullum tana alfahari da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.